Wasu rahotanni suna cewa Iran ta bayyana cewa ta miƙa makamai 15 na Amurka da ba su fashe ba ga sassan fasaha da bincike domin yin nazari a kansu, wato reverse engineering. Rahotanni sun nuna cewa daga cikin makaman akwai wata babbar bom mai ƙarfi nau'in GBU-57 Bunker Buster, wanda aka ce ta sauka ba tare da fashewa ba yayin hare-haren da aka kai kan wuraren nukiliyar Iran. Masu lura da al'amura sun jaddada cewa wannan mataki na iya baiwa Iran damar nazarin fasahar makaman Amurka da kuma ƙoƙarin kwaikwayon su ko inganta nata tsarin kariya. A baya dai, a shekarar 2011, Iran ta kama wani jirgin leƙen asiri na Amurka nau'in RQ-170 Stealth Drone, inda daga baya ta yi iƙirarin ƙirƙirar jerin jiragen yaƙi marasa matuƙa bisa wannan fasaha. Yanzu haka, ana ganin samun waɗannan makamai 15 na Amurka zai ƙara baiwa Iran damar zurfafa bincike kan fasahar soja ta ƙasashen Yamma. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press TV.